Yadda za ka samu kyautar wayar Tecno ko kuma voucher daga kamfanin MTN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku samu kyautar wayar Tecno ko kuma voucher daga kamfanin MTN. Kamfanin MTN sun fitar da wannan garaɓasa ne na yau 14 ga watan biyu na shekarar 2022, wato ranar Valentine Day, ranar masoya kenan. Kamar da yadda aka saba a dukkanin shekara, duk ranar 14 ga watan biyu akan gabatar da wannan murna na ranar masoya. To haka su ma kamfanin MTN sun fidda wannan garaɓasa domin faranta ran masoyansu ta hanyar ba su kyautar waya ko voucher wadda za a yi sayayya na wani abubuwan da ita. Kamar da yadda kuka sani, tun a baya lokacin da aka gabatar da Kirsimeti, MTN sun fitar da garaɓasa na murnar Kirsimeti wanda suka bayar da kyautar data 1 gig 1 gig ko kuma kyautar voucher wanda ta kai kimanin 5,000 wanda za ka yi sayayya na wani tamfa da ita. To a yanzu ma haka kamfanin sun sake fitar da wannan garaɓasa na ranar masoya domin faranta ran masoyansu, domin ba su kyautar wayar Tecno ko kuma voucher wacce za a yi amfani da ita wajen sayan abubuwa. Saboda haka wannan garaɓasa ga kowa da kowa ne, muddin kana amfani da layin MTN kuma da wayarka ta Android ko ƙaramar waya, to normal za ka iya samun wannan garaɓasa insha Allah. Da haka kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato link na application ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Da an shiga link ɗin za a ga shafin ya buɗe kamar yadda kuke gani haka. To a nan jawabi ne cikin yaren Hausa aka rubuta shi dangane da shi wannan tsari da yadda yake. So duk wannan ba shine abin duba ba, kai tsaye ku yo ƙasa, a nan za ku ga inda aka rubuta "Download my MTN NG". To shine application da zai baka damar samun wannan kyauta na waya ko kuma voucher. Saboda haka sai ka danna kansa, da ka danna kai tsaye zai kai ka kai downloading, sai ka yi downloading ɗinsa. Bayan ka yi downloading zai kawo ma nan kamar yadda kake gani, zai buɗe, sai ka shiga inda aka rubuta nan "Get started" kenan, sai ka danna. Da ka danna sai ka yo ƙasa kamar haka, ga inda aka rubuta "Continue with phone number", sai kawai ka danna wajen. To a nan sai ka sa number ka da kake so ka yi rijista da ita. Saboda haka za ka sanya number ka ne kamar haka. Yawwa, bayan ka sanya number sai ka danna continue. Da ka danna za ka ɗan jira kaɗan, daga nan za ka ga sun tura confirmation code a wannan layin naka ko a wannan number taka da ka sanya. Saboda haka sai ka jira su turo wannan code ɗin a layin naka. Da sun turo, idan layin yana kai za ka ga direct ya wuce, idan ko baya kai sai ka kwafo lambobin ka zo ka sa. To daga nan zai kawo maka wannan rubutu kamar yadda kake gani, so sai kawai ka danna allow. Da ka danna to shikenan, yanzu haka ka buɗe cikin application ɗin. Da haka za ka ga sunanka da kai rijista da shi da kuma nambar wayarka, sannan daga nan za ka ga adadin data da kake da ita da ko bonus da kuɗi da dai sauransu. To wannan shine cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ba ku manta ba, tun a wancan lokacin wannan application ɗin shi ma hakan yake, wanda shi ne ake ba da kyautar 1 gig ko kuma voucher. To yanda aka yi ka samu kyautar shine bayan ka shigo application ka gama rijistan, ga nan inda aka rubuta "Click to share love" nan kenan, aka danna wajen ne kamar haka. To da ka danna wajen za ka ɗan jira, sannan za ka ga application ɗin ko kuma wajen ya buɗe. To kamar yadda kuke gani, gashi nan MTN Valentine coming soon, ranar 14 ga watan biyu 2022. Lokacin da za a fara wannan kyauta shine ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma a yau kenan. Da haka yanzu saura awa 4. Kun ga yanzu da na shiga ba su buɗe wajen ba. So amma da zarar lokaci ya yi kana shigowa za su buɗe wajen. To yanda abin yake shine da ka yi rijistar, idan ka shigo za ka ga wajen sanya number, sai ka sanya number da kake so a ba da kyautar da ita. Amma babu dama ka sanya number da ka yi rijistar da ita. Misali, ni yanzu na yi rijista da wannan lambar na 081, na yi rijista da shi. To idan na zo wajen sa kyautar sai dai in sa wata lambar layin nawa. Misali, idan SIM ɗin na biyu ne, to SIM ɗin da na yi rijista da shi daban, SIM ɗin kuma da zan sa kyautar daban, kamar yadda aka yi a wancan lokacin idan ba ku manta ba. Da haka da ka shigo nan kamar yadda kake gani zai buɗe ma wajen. Da zarar lokaci ya cika sai ka sanya number da kake so a ba da data. Da ka sanya, sorry, a ba da kyautar wayar Tecno ko kuma voucher, sai ka sanya. Da ka sanya za ka ga insha Allahu inda rabonka za ka ga sun baka kamar yadda suka faɗa kuma kamar yadda suka yi tun a wancan lokacin. Da haka idan SIM biyu ne da kai, kaga za ka yi rijista da na farko, sannan na biyu sai ka zo ka sa layin a nan. Idan kai haka sai ka sa lambar na biyun a nan, sai su ba da kyautar. Idan kai haka sannan ka sake log out, sai ka koma ka je ka yi rijista da SIM ɗin da suka ba da kyautan, sannan sai ka sa lambar da kuma suka kai rijista a farko. Kaga kenan kowane layin ka ka samu.
Idan kuma baka da layi guda, layi ɗaya ne da kai, to za ka iya samun wani abokin ka wanda shi ma yake da layi ko wani, sai ka yi rijistar da layinsa, sannan sai ka shiga wajen click to share love, sai ka sa number sa, sai a bashi kyautar. Sannan sai ka mai da layin ka kan wayar, shi ma ka yi rijista, sai kuma ka sa lambar sa, shi ma a bashi kyautar. Kun ga idan kai haka kowa ya samu kamar dai yanda suka yi a wancan lokacin. Idan kuma SIM ɗin naka da yawa ne, to kaga za ka yi amfani da shi ta hanyoyi da dama, ka dinga yi, ka yi wannan ka cire, ka yi wannan ka cire, haka za ka yi ta yi. Saboda application baya buƙatar wani sai ka misali wai idan ka yi rijista sau ɗaya ba ka sake ba, za ka iya dinga yi. Yanda ake sake wata rijistar shine bayan ka yi kamar haka, misali ka gama, to sai ka yo ƙasa nan inda aka rubuta more gashi, sai ka danna. Da ka danna a ƙasa nan ga inda aka rubuta log out ɗin kenan, sai ka danna. Da ka danna zai fice application ɗin, zai dawo da kai kamar yadda kuka gani a farko. To a nan sai ka sanya lambar wayar taka da kake so ka yi rijista da shi, sai ka shigo. Bayan ka shigo sai ka shigo nan wurin. Da ka shigo sai ka sa kamar yadda na faɗa a farko. To wannan garaɓasa dai tana kan kowa da kowa, kowa zai iya samun wannan garaɓasa. Kowa zai iya samun muddin kana amfani da layin MTN za ka iya samun wannan garaɓasa. Ko kana da ƙaramar waya za ka iya samun wannan garaɓasa, ko kana da babbar waya za ka iya samun wannan garaɓasa. Idan babbar waya ce da kai, to za ka amfani da wannan application ɗin ne domin ka samu kamar yadda aka yi tun a wancan lokacin, tun na Kirsimeti. Sannan idan ƙaramar waya ce da kai, za ka akwai lambobi da suka ba da, wato *135#. Da ka danna sai ka bi dukkanin jawaban da suka bi domin ka samu wannan kyautar. Amma gaskiya ta hanyar amfani da application ɗin ya fi sauƙi, saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka yi. To bayan misali sun baka kyautar, to daga nan kuma za su ma bayanin yadda za ka yi amfani da wannan kyautar ko kuma yadda za ka karɓi wannan kayan naka a turo maka har inda kake. Saboda haka kar a damu ko kuma kar a ga kamar wai idan ka yi suka baka kyautar waya ta yaya za ta zo, ko kuma idan kyautar voucher suka baka ta yaya kai siya da ita. No, duk za su yi bayanin yadda za su ma bayani yadda za ka yi komai da komai. Sannan kuma idan Allah ya yarda ma idan an gama, to daga baya za mu zo da bayanin yadda za ka yi amfani da abubuwan da suka baka ko kuma yadda aka yi amfani da hanyar da ya dace har kayanka ya zo gare ka. Domin kuwa tun a wancan lokacin mutane da dama waɗanda suka samu wannan kyauta na Kirsimeti kayansu ya zo har gare su, sun riga da sun yi amfani da shi ma. Haka idan wayar ka samu shi ma duk kar ka damu, ko mene ka samu kar ka damu, insha Allahu komai zai zo gare ka in dai har sun baka inda rabonka. Da haka wannan garaɓasa ce da MTN suka fidda na wannan murnar ranar masoya ta duniya. Saboda haka kowa dukkan mai amfani da MTN zai yi ƙoƙari ya gwada domin ya samu in Allah ya sa da rabansa. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description. Sannan kuma ƙarfe 1 na rana za a fara yi zuwa ƙarfe 6. Saboda haka sai a zama cikin ready, da ƙarfe 1 yayi sai ƙoƙari a gwada. Inda rabo sai an samu. Allah ya ba da sa'a. Na gode.